Yace ya ku mutane, ku bautawa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa wani Allah, shine halicce ku, shi halicci samai, shi halicci kasai, saka ba wanda ya kamata ku bauta masa face Allah subhanahu wataala. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji muku azaba mai girma ta ranar alkiyama. Kuma Allah ya gaya mana annabi Nuhu ɗin nan ya sha wahala mutuƙa da gaske gurin kiran mutanensa zuwa ga Allah, dan ya gaya mana a cikin suratul Nuh alaihi salam cewa na kira su lailan wa naharan, waɗansu ya je da daddare ya kira su, waɗansu kuma ya je da rana, waɗansu ya je a ɓoye, waɗansu ya je a fili, waɗansu ya musu magana a hankali, waɗansu ya ɗaga musu, wato haka da ya ta yi yana ta wahala, kuma sai da ya shekara 950 yana wa'azi kurum. Amma duk da haka Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka imani da shi sai mutane kalilan bayan ya shekara 950 yana wa'azi. To kaga shine Allah ya fara ba mu wannan kisar ta Annabi Nuhu, yake ce musu su ba Allah, yana ji musu wannan azaba. Na'am.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Allah ce qalal mala'u min qaumi, sai masu faɗa aji a cikin mutanen garin nan suka ce masa inna lanaraka fi dhalalin mubin, hakika mu muna ganin ka kana cikin wani bata mabayyani. Suka ce Annabi Nuhu abin da ya zo da shi bata ne, ba gaskiya ba ne, saboda ya saba da abin da mutane suke kai. To dama haka rayuwa take, duk lokacin da mutane suka fara wani abu, kowa ya zama yana yin wannan abun, idan wani ya zo da sabanin abun, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, za ga mutane ba sa karɓa, saboda a bisa al'adar ɗan adam baya son canji, baya son sabo, kuma sabo turken wawa. Ɗan adam abin da ya saba da shi kullun gani yake shine daidai, kuma duk abin da mutum bai sani ba gani yake shine bata. Kuma ɗan adam kullun, kamar yadda Laraba suke cewa, adu ma jahila, makiyin abin da bai sani ba ne. Sa ko kai yanzu a cikin rayuwarka, yawancin mutane suna kwaikwayar abin da suka ga mutane suna yi ne. Da wuya ka ga mutum ya tsaya ya zauna shi kaɗai ya yi tunani cewa abin da ake yanzu a duniyar nan me daidai me ba daidai ba. Bai kamata ka dakata abokanka ba, bai kamata ka dakata wato ƴan unguwa ba, sai ka tsaya ka fahimci menene abin da yake daidai. Amma lokacin da ka fara ɗaukar abin da yake daidai, zaka ji mutane sa cewa wannan ya zama wani iri, baya shiga cikin mutane, har rayuwarsa ta zamo ta iri, ana ganin ka ka zama daban, saboda mutane kullum abin da suke kai, duk wanda baya kai, ko da abin da suke kai kuskure ne, gani suke wannan mutum batacce ne. To abin da suke ganin Annabi ya zo da shi ya saba da abin da suke bauta na gumaka, ya saba da abin da suke na shirka, sai suka ce masa abin da ya zo da shi shine bata, sabanin abin da su suke akai. Na'am.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala, sai Annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi dalalatun, ba wata bata tare da ni, ni ba batacce ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga ubangijin talikai. Yana gaya musu cewa wannan abin da suke gani suka bata, ba bata ba ne ba, cewa shi Allah ya aiko da shi ne da wani sako dan ya mai da su kan hanya ta gaskiya. Kamar yadda muka sani, dama Allah yana aiko annabawa ne lokacin da duniya ta gama cika da barna, sai annabi ya zo ya gyara mutane. To saka yana gaya mutane wannan abin da ya zo da shi ba bata ba ne ba, wani sako ne daga Ubangiji talikai, saboda shi wato manzo ne da Allah ya turo shi, shine Ubangiji talikai zuwa gare su. Na'am.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Yace uballighukum risalati rabbi, ina isan muku daga sakonnin Ubangiji na, wa ansahu lakum, kuma ina mai muku nasiha, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma na san abin da ku ba ku sani ba daga Allah subhanahu wataala. Yana gaya musu cewa wannan abin da yake gaya musu sako ne, aiki ne daga Allah subhanahu wataala wanda ya turo musu, kuma yana mai musu nasiha akan su bi wannan sako, kuma sannan ya san abin da Allah ya sanar da shi, abin da su ba sani ba na ilimi, saboda annaba Allah yana fahimtar da su abin da ya kama da shari'a, da yadda za a bauta wa mutane, da yadda rayuwa za ta tafi, abin da yake daidai da abin da ke ba daidai ba. Saboda ya san abubuwan wanda in sun bi su za su amfana, kuma yake gaya musu saƙo ne Allah kai tsaye daga Allah subhanahu wataala ya aiko zuwa gare su. Haka duk lokacin da Allah ya aiko annabi, saƙo ne zuwa gare ka. Kamar mu yanzu Qur'ani da muke karantawa kamar saƙo ne, wasiƙa ce Allah subhanahu wataala ya aiko zuwa gare mu, kamar wani manual ne na rayuwa yadda zaka tafi da tsarin rayuwarka. Kamar ka je ka sai sabon mota ko sabon talabijin, za ga akwai littafi da yake zuwa ciki ya kamata ya amfana. To kai ma ɗan adam kamar haka ne Allah ya aiko maka da wannan wasiƙa ta Qur'ani, kayi kaza, kakkai kaza, kayi kaza, kakkai kaza, wanda shine zai tafi da rayuwarka. Duk abin da yake na cikin rayuwa gabaki ɗaya Qur'ani ya faɗe shi dalla dalla. Saka kullun ya kasance wannan wasiƙar kana reference da ita, kana komawa zuwa gare ta a cikin duk abin da zaka yi na rayuwa, saboda Allah ya aiko maka wasiƙa, ya aiko maka manzo. Haka Qur'ani yake, haka hadisan manzo Allah suke sallallahu alaihi wasallam, sako ne na shirya zuwa ga rayuwa Daga ubangijin talikai. Na'am.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Yace awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, ya ce ko shin kuna mamaki ne cewa ga wani ambato, wani wato wa'azi daga Ubangijinku ya zo muku a sa wani mutumi daga cikinku, liyunzirakum, dan ya muku wa'azi ya ja kunnanku, wa litattaqu, dan ku yi taqwa, ku ji tsoron Allah, wa la'allakum turhamun, ko Allah ya ji kanku idan kun yi wannan taqwa kun bi shi. Wato nan mutanen annabin yana kiran sai saboda sun mai izgili ba su imani da shi ba, kamar yadda Allah ya gaya mana a gurare daban-daban, suna cewa ba za su imani da annabi Nuhu ba, ma naraka illa rajulan mislana, ba ai kai mutum ne kamar kowa a cikin mu, kuma mun ga duk wanda suke maka ƙananan mutane ne, kuma baka fi mu komai ba, kuma a cikin mu ka taso, ya za ka zo ka ce Allah ya aiko ka? Allah ya rasa wanda zai zaba sai kai. Yawancin abin da ake yi annabawa kenan, wanda kuma yawancin wannan kamar hasada ake yi annabawa, wanda suke mutanen garin akwai wanda suke ganin sun fi su a cikin al'umma, a haukan su suna ganin sun fi su wani abu na duniya ko sun fi su shahara, sai suke to me yasa mu ba za a aiko mana ba sai ku? To saboda haka yawanci hasada ake yi annaba, kamar inda Allah ya faɗa yake cewa hasadan min indi anfusihim, suna yin hasada ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yake ƙara gaya mana a wata ayar, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, ko suna yin hasada ne a annan Muhammad a abin da Allah ya bashi. To duka annabawan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna samun wannan hasada daga kafirai ko kuma mutanen garin wanda suke cewa su ma sai an ba su irin wannan abin, kamar yadda suka gaya manzo Allah, qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rasulullah, ba za mu yi imani da kai ba, mu ma sai Allah ya aiko mana mala'iku sun gaya mana abin da suke gaya muku. To abin da suke gaya annabi Nuhu irin kenan, sai ki ce to kuna mamaki ne, kuna ganin ni daga cikin ku ne mutum ne kamar kowa, amma gashi Allah ya zaɓe ni ya aiko min da wannan risala annabta. Wato yana gaya musu daina masa wannan baƙin ciki, su bi shi, saboda shirya ce Allah ya aiko ta ɓangaren sa wanda za su shirya su bi shi. Kamar irin wannan magana ne a yanda Fir'auna yake gaya Annabi Musa da Harun lokacin da suka zo, sai yake cewa a nu'minu libasharaini mithlina, yake cewa takuna lakum al-kibriya'u fil ard, wato kuna so ku samu ɗaukaka ne da wannan annabta da ya kasance mu mun aje mulkin mu mun zo muna bin ku. To duk wanda suke da mulki a kowane gari sun san annabin Allah shi zai ce ayi, shi zai ce a bari. To sai suke ganin kamar annabawan sa so su ɗauki shugabanci ne, to shi yasa suke musu wannan adawa, ba sa bin su, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Su annaba ba zuwa suke su shugabanci mutane na zalunci ba, zuwa suke su shiryar da mutane zuwa ga Allah, ba sarakuna ba ne, annabawa ne, ba mulki suke nema ba, so suke su ja mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan ba su imani da shi ba. Na'am.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Allah ya ce fakazzabu, sai suka karyata annabi Nuhu, fa anjaynahu, muka tsirar da shi, wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, fil fulki, a cikin jirgin ruwa, wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, muka kuma dilmiyar da wanda suka karyata ayoyinmu, innahum kanu qauman amin, su sun kasance mutane da suke a cikin fagauniya, wanda suke a cikin bata, ba sa ganin gaskiya. Allah ya gaya mana cewa annabi Nuhu bayan shekara 950 ɗin nan dai yana wa'azi, ba su imani da shi ba, da ƙarshe sun ƙaryata shi. Kuma babban abin mamaki shine ba ma mutanen gari kaɗai ba, a cikin annabi Nuhu har ya samu wato wanda ba su gaskata shi ba a cikin gidansa. Akwai ɗansa wanda bai imani da shi ba, bayan da annabi Nuhu bai da shi ba, ya zo ya imani da shi cikin jirgin wannan ruwan, amma ya ƙi ya imani da shi, ya ce shi zai je hau kan wani dutse wanda yana ganin shi zai tsirar da shi. Shi kuma wannan yaron ya samu matsala ne saboda mahaifiyarsa ita ma ba mutum ne kirki ba ce ba. Kamar yadda kuka sani, duk inda kaga tarbiyya ta lalace, mata suna da gudunmuwa ba ƙarami ba cikin tarbiyyar mutane. Shi yasa ake so lalle mutane idan su daina rufewa in za su yi aure, lalle ka duba mace mai tarbiyya. Kaga wannan ɗan annabi Nuhun ya samu matsala ne saboda mahaifiyarsa ba mutum ne kirki bace, kamar yadda Allah yake gaya mana, daraballahu masal lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya ba da misali ga kafirai, matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Kaga annabi Nuhu bayan mutanen gari sun karyata shi, to a cikin gidansa ana samun masu masa zagon ƙasa, wanda daga matarsa wannan zancen ya fara. Bayan matarsa ta zo bata bi shi ba, ta sa ɗanta shi ma bai bi shi ba, wanda ƙarshe suka halaka ba su bi shi ba. To Allah ya gaya mana haka mata annabi Lut. Saka matsalar mutane da yawa daga cikin gida suke farowa. Lalle mutane su ƙoƙari su gyara cikin gidansu. Kaga annabi Lut shi ma matsalar da ya samu mafi yawanta daga cikin gidansa ne, daga wajen matarsa.
Mata Annabi Lut, wanda idan baki sun zo take zuwa ta nemi su ishara cewa ga baki sun zo, a zo a barna da su, a'udhu billah. To so haka Annabi Nuhu a cikin matsalar da aka samu, an samu ɗansa bai imani da shi ba, kamar yadda Allah yake ba mu labari. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya yarkab ma'ana. Ya kai Annabi Nuhu ya kira ɗansa lokacin da ya ware guri guda ya hau kan dutse, yana ce ka zo ka hau jirgin ruwan nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kakka zama daga cikin kafirai. Dan nan bai imani da babansa ba, ya tashi ya bi kafirai, suka je su kawo kan wannan dutsen, Allah kuma ya hallaka shi. To wannan ba ƙaramin wato ƙalubale ba ne ba da aka samu cewa annabin Allah an samu ɗansa ya bijirewa Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna maka cewa shari'a ta Allah ce subhanahu wataala, yana shirya da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. Tun daga annabin Allah da shari'a ce, sai a ce annabin Allah ɗansa shi zai fi kowa shari'a. Har Allah yake gaya masa lokacin da annabi Nuhu yayi addu'a ya ce Allah ya tsirar da wannan ɗan nasa, Allah ya ce innahu laysa min ahlik, baya ɗaya daga cikin ahalinka. To a nan ne ake bayanin cewa ahalin mutum na hakika sai wanda ya zama akan turbar da kake. Yanda za a samu wani ɗan uwan wani annabi ya butulce wa Allah, to baya tare da ahalin wannan adam, kamar su Abu Jahil, su Abu Lahab da Abu Jahal. Kaga duk ƴan uwan manzon Allah ne, kawunansa ne, amma ba sa tare da shi. Saboda wannan bata ta saraba su da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda suka zo daga nesa, daga wata uwa duniya, irin su Salman al-Farisi wanda ya zo daga Furs, shine Iran, ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ta neman addinin musulunci shekara da shekaru, ya je gurin wancan ya bauta wa wuta, ya ba mai bauta wuta, ya tafi gurin Kirista ya shekara kaza, ya tafi gurin Yahudawa. Da ƙarshe dai wani bai Yahudi ya ce idan gaskiya kake nema ka tafi wani gari mai baka ƙasa da dabinai da yawa, zaka da annabin Allah. Ya zo Madina ya samu manzon Allah. To sai gashi wata rana an zo ana, saboda Laraba akwai su da faɗa asali da alfahari da asalinsu, wanda ya ce mu ne banuwa ne, mu ne banuwa ne, mu ne banuwa ne, suna ta alfahari da ƙabilolinsu. Shi kuma Salmanu ba ɗan gari ba ne ba, saboda haka sai shiru. Sai aka ce kai kuma Salmanu fa? Sai ce ai ni ɗan musulunci ne babana. Yace ba musulunci shine babana ba, ni abil islamu la abali siwahu. Yace musulunci shine babana, ba ni da wani baba sai musulunci. Idza iftakharu bi Qais aw Tamim, idan suka alfahari cewa ni dan Qais ne ko ni dan Tamim ne, to ku je ku nan su ne iyayenku, ni kuma abi ne wa'azi, saboda mutanen ba su karɓe ka, waɗansu ma za su yi ma gori su ce kai ba ɗan gari ba ne ba. To Allah in zai tashi aiko annabi sai ɗauko ɗan garin wanda aka san asalinsa, mai ƴan uwa, mai daraja, mai iyaye nagari, a cikinsa ake zaɓuwa. To Adawa ma haka aka tura musu Annabi Hud, wanda ɗaya daga cikinsu ne. Kuma yadda aka sani labarin Adawa, waɗansu mutane wanda Allah ya su masu ƙarfi, wanda suke da girman jiki, kuma saboda ƙarfinsu ma suka cewa man ashaddu minna quwwa, suke cika baki cewa su yanzu ya za a yi da su, ba wanda ya fi su ƙarfi. Suna ganin kamar Allah ma ba yadda zai da su, saboda suna da tsaho, suna da ƙarfin halitta. Suke cika baki cewa man ashaddu minna quwwa, wane ne ya fi mu ƙarfi, wa ya za a yi da mu? Saka dole annabin nan ya bi su abin da suke gani, idan ma ba su ba Allah ba, bayan da Allah zai da su. Shine Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum, ba su ga cewa Allah da ya halicce su ba ya ba su wannan huwa ashaddu minhum quwwatan, ya Allah ba ya fi su ƙarfi ba. To ba su imani ba har sai da Allah ya halakar da su, ya kuma musu iska mai ƙarfi ta yadda ba sa zato. To shi Annabi Hud alayhi salam, suna gaya masa ba za su bar wannan bautar gumaka da suke ba dan ka zo da wannan abu. Qalu yahudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik, cewa ka je kai duk abin da zaka yi, ba za mu bar bautar waɗannan gumaka ba, ko ba za mu imani da kai ba. Suna cewa ma wannan abin da yake kamar hauka ne ya same shi da bata, cewa wannan gumakan nasu su ne suka jarrabe shi da wata musiba har ya kasance ya bar hanya, ya zo da abin da yake hankali ba ya karɓa. To shine Allah yake ƙara gaya mana, qala ya qaumi ibudullah, yana ce ya ku mutane ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, cewa ba wani abin bautawa da za ku bautawa da gaskiya wannan Allah, afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba ku fahimci gaskiya. In ka duba dukkan annabawan da Allah ya aiko suna bayani ne akan bautar Allah da tauhidi. Kamar yadda muka sani, addinan annabawa gabaki ɗaya guda ɗaya ne, shine da'awa zuwa kaɗai ta Allah da ibada subhanahu wataala. Shine farkon abin da ake na ibada, ya kasance an bar bautar gumaka, an bar bautar duk wani abu, sai a koma bautar Allah. Kamar da Allah ke gaya mana, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhana ilaykum ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu di wa la tafarraqu fi. Saka dukkan annabawa akan abu ɗaya suke kira, shine tauhidi, a kadaita Allah subhanahu wataala da ibada. Shine ke ce musu ku bauta wa Allah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wataala, afala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bi wannan hanya madaidaiciya. Na'am.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Alal mala'u, masu faɗa a ji, duk duniya su suke ba da mutane matsala, wanda suke da ƙarfi a gari, suka fi kowa sanin mutane, suka fi kowa connection, suka fi kowa kuɗi, suka fi kowa suke a cikin gwamnati, kullum su suke ba da matsala tun lokacin annabawa har yanzu. Ko Najeriya nan tamu waɗannan mutane su suke ba da matsala. Za ka tarar cewa yanzu ana da sanatoci, ana da reps wanda sun isa su murɗa hannun shugaban ƙasa, duk abin da suke so a yi na daidai shi sai a yi daidai, amma za ka ga su waɗannan su ne ba su yi a daidai ba saboda wani abu da suke nema na amfani. Saka wannan masu faɗa aji a gari kullum su suke ba da matsala har kullum. Idan ka ƙasa ta lalace ana ta matsala, to shugabannin ƙasar su ne suka fara lalacewa. Amma daga an samu shugabanni na gari wanda su ajiye son zuciya su ce gaskiya za a yi, to za ƙasa ta gyaru. Saboda tsakanin talakawa da masu faɗa a gari kamar mai kiwo ne da tumakansa. Shi mai kiwo da sanda a hannunsa ba yadda akuyoyi za su da shi da shanu da daidai kura sunan za su. To saka mutane ba abin da za su yi. Shi yasa ake cewa kullum Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Saboda an samu shugabanni na gari za ka komai ya ɗau hanya. Amma in dai babu shugabanni na gari, duk ƙoƙarin ka ba abin da za ka iya. Saboda zai zama babu tsaro, za a iya harbe ka, babu ruwa da za ka yi sallah, babu abinci, mutane sa cikin wahala, tattalin arziki ya lalace. To shugabanni su ne wato suke gyara gari ko kuma suke ɓata gari. Idan ya kasance su ne masu ɓarna ɗin, to kowa sai ya zama mai ɓarna. Shi yasa za ka yanzu halin da muke ciki a ƙasar nan, kowa tsoro yake ji ya mu'amala ɗan uwansa, saboda kowa ana ganin mara gaskiya ne. Rashin gaskiya ya zama ruwan dare a cikin al'ummar mu. Duk wanda ka bashi amana zai iya cinta. To saboda haka me yasa? Saboda wanda ake kallo masu dokar su ne masu cin amanar. To shi yasa ƙasa ta mugun mutuwa. To wannan almala'u masu faɗa a gari, kullum zaka ji Allah in ya faɗo na annabi sai ce wanda suka fara ba da matsala su ne masu faɗa a gari, masu faɗa a ji. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, wannan masu faɗa a ciki ɗin nan kafirai daga cikin mutanansa sai suka ce inna lanaraka fi safahatin, muna ganin ka a cikin wata wauta. Ai wannan abin da ka zo da shi wauta ne, ka ce a babbauta wani gumaka a koma bauta wani Allah subhanahu wataala. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, muna ganin ma mu muna zargin ƙarya kake akan wannan abin da kake faɗa. To kaga waɗannan mutanen su ne wanda suka fara ƙaryatawa. Kuma mafi yawan talakawa kowa akwai mai gidansa, akwai wanda yake bi. Idan mutum ɗaya a cikin wannan mala'u ya ce kaza za a yi, za ga mutane da yawa sun bi shi. To saboda haka su ne suke ba da matsala kuma mutane suna bin su. Saka gyara kullum daga sama yake zuwa, sai dai idan Allah ya nufa ya kasance ya gyara waɗannan abubuwa. Shi yasa ya kamata mutane su kansu za su yi addu'a su rinka addu'a Allah ka ba mu shugabanni na gari, kuma a daina wa shugabanni addu'a bakar addu'a. To idan ka ne shugabanni bakar addu'a, kanka kake wa bakar addu'a. So idan suka lalace kai zaka fi kowa shan wahala. Yanzu kamar ko ne an je an ɗebo muku kayan ku, kun so kayan kasuwa daga Lagos, an lodo su a mota za a taho, sai ku rinka addu'a Allah ya halaka direban nan, Allah ya tsine masa, Allah ya rufe masa ido. To direban nan idan ya zo ya haɗari da motar nan, duk kun yi asara. Sako wannan shugabannin a hannun su ruwan mu yake da maganin mu da tsaron mu, da idan muka tsine musu ka lalace, mu za mu ƙara shiga wahala. Abin da za mu ta yi, Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne, idan ba su masu shiryuwa ba ne Allah ya kautar da su ya kawo mana nagari. Amma bakar addu'a mutane su za su fara wahala. To qala mala'u, waɗannan masu faɗa a ji kafirai daga cikin al'umma sai suka ce inna lanaraka fi safahati, muna ganin ka a cikin wata wauta, wa inna lanazunnuka min al-kadhibin, kuma tabbas mu muna zaton wannan abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne, wal iyad billah, suka ƙaryata wannan annabin Allah. Na'am.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane, laysa bi safahatun, babu wata wuta tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga Ubangiji talikai, Allah ya aiko ni, ji annabi Hud. Yana ga waɗannan mutane wannan abin da kuke ganin sa wauta ba wauta ba ne ba, face sako daga Allah Ubangiji talikai wanda ya aiko ni daga cikin su. Abin da suke ganin abin da ya zo da shi kamar wauta ne ta fuska guda biyu ne. Na farko suna ganin ya zo da abin da zai iya halakar da shi, saboda idan yana ci gaba da zagin waɗannan shugabanni nasu to za su iya halakar da shi saboda ƙarfinsu ko su taran masa. To haka yana yin wani aiki na wauta wanda zai jawo masa matsala. Abu na biyu kuma suna ganin abin da ya zo da shi wauta ne, hankali ba zai karɓa ba. Ya zai abin da aka shekara da shekaru aka iyaye da kakanni, ka zo rana guda ka ce a zo a daina, wannan ai abin da hankali ma ba zai karɓa ba ne ba. So haka duk akwai wannan haɗari na ciki, shi yasa suke ce masa ya zo da wauta wanda ba su karɓa ba. Shi kuma yake cewa wannan abin ba wauta ba ne ba, saƙo ne daga Allah subhanahu wataala. Ɗaya daga cikin wato wata miza ta annabawan Allah subhanahu wataala, Allah ya cire wa annabawa tsoro lokacin da suke isar da saƙonsu. Shi yasa zaka ji Allah ya cewa Yuballighuna risalatillah, suna isar da saƙon Allah, wa yakhshawnahu, Allah shi kaɗai suke jin tsoro, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Saka duk girman kafiri, duk ta'addancinsa da barnarsa, annabawa za su je su isar masa da saƙo ba tare da sun tsoro ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a Maka shi kadai a gaban su Abu Jahil, su Abu Lahab, su Utba, su Shayba, manyan manyan kafirai wanda suke da ƴaƴa da dukiya da mulki da ƙarfi da connection da kasuwanci. Manzo Allah shi kadai ya tashi ce wannan abin da kuke ba daidai ba ne ba, ku bar wannan abu ku dawo kan hanya. Da mutum mai tsoro ne ba zai iya wannan abin ba. To annabawa Allah ya cire musu tsoro wurin isar da saƙon su, wurin isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake gaya mana, yake shi kadai ne annabi Hud a nan gurin yake gaya musu cewa abin da na zo da shi ba wauta ba ne, sako ne daga Ubangiji talikai, ya kamata ku karɓe shi. Na'am.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Yace uballighukum risalati rabbi, na isa muku da saƙonƙuna na Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, ni kuma mai nasiha ne a gare ku kuma amintacce ne cikin wannan saƙo. Kamar yadda muka sani, ɗaya daga cikin wato siffofin annabawa bayan rashin tsoro, annabawa masu aminci ne, amintattu ne a cikin saƙon Allah, ba sa canjawa, ba sa ƙarawa, ba sa kuma ragewa, yadda Allah ya faɗe shi haka suke isar da shi. Saka duk saƙo na annabi amintacce ne a ciki. Shi yasa ya kasance Qur'an nan Allah yake gaya mana cewa wato an saukar da shi a zuciyar manzon Allah, shi kansa wanda ya kawo saƙon amintacce ne. Nazala bihi ruhul amin, cewa ruhul amin mala'ika Jibril amintaccen Allah akan saƙonsa shi ya kawo maka wannan saƙo. Shi ma manzon Allah da aka ba shi saƙo shi ma al-amin ne, amintacce ne. Saka amana ce, ba abin da aka ƙara, ba abin da aka rage, kuma Allah ya ƙoƙarin ya kiyaye sha shekarar 1400 da muke ciki yanzu, ba abin da ya canja a cikinsa saboda aminci da wanda suka zo da saƙon, kamar yadda annabi yake faɗa, wa ana lakum nasihun amin, ni mai nasiha ne a gare ku kuma amintacce ne akan saƙon da nake gaya muku. Sannan annabawa masu tausayi ne ga al'ummarsu, kamar yadda Allah yake gaya mana siffar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, duk abin da zai dame ku yana takurawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana son duk abin da zai amfane ku. Kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, manzo Allah ra'ufu ne rahim. Kaga wannan siffofin Allah ne fa, ra'uf mai tausayawa, rahim mai jin kai, bil mu'minin, manzo Allah yana jin tausayin mu'minai, yana jin kansu. Shi yasa ma farkon musulunci manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu idan ana bin sa bashi a kawo, ni zan biya masa bashi. Duk wanda yake da 'ya'ya wahalarsa a kawo, ni zan ɗauki nauyin 'ya'yansa. Wanda kuma ya bar dukiya a je a raba wa iyalinsa, ba ruwana da dukiyarsa. To kaga wannan tausayi ne da shafaka da rahama wanda Allah ya siffanta manzo Allah da siffofinsa guda biyu, saboda jin tausayin annabawa da nasiharsu da amincinsu a cikin saƙon Allah subhanahu wataala. Anan za mu dakata, sai mu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.